Me ya fi halaka akan ka ɗauko ƙarya ka ce Allah ne ya tsayar, cewa fa Allah ne ya tsaye da su, kuma Allah bai tsayar ba. Allah ya saki abu ba ka'ida akan duk mumini za a iya kiran shi da aminci, duk mumini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ma yana cewa ku yada aminci, afshu salama. Umarnin manzo Allah ne ku riƙa yaɗa sallama. Me ya sallama nan? Assalamu, aminci. Ku yaɗa ta a tsakaninku. Sai ka zo ka ce wai Allah ya tsaye da ku, kai iya annabawa kawai ne ya halatta a gaya ma wannan kalman Allah ya tsaye da kai. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihuna. Kawai ku dinga kirkirawa Allah ƙarya. Allah bai haramta ba ku ce ya haramta, Allah bai halatta ba ku ce ya halatta. Me fa wannan hallaka?
Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya, ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina safa. To su wane ne ibadihi allazina safa? Annabawa. Inna Allaha safa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Yasa Allah ya rinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana faɗa title ɗin su: salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. Amma sun shi saboda rubewa Aisha, Aliyu alaihi salamu, Fatima alaihi salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi ko annabi sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce. Haka Allah ya ce innal ladhina amanu laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Mu'minina nan su ake nufi? Sahabbai. Haka shi sahabi radiyallahu anhu ake ce masa. Da haka mu ba ma wuce gona da iri, ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka. Idan nan Allah ya tsayar da mu, a nan za mu tsaya. In ka ga dama ka mutu.
Tunda ya ce da wa'innan ayoyin wai a haukansa da jahilcinsa, saboda haka wa'innan ayoyin sun nuna annabawa kaɗai ne ake ce ma alaihi salam, ba a ce ma Sayyidina Ali, ba a ce ma Nana Fatima, ba a ce ma dai alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi salam. To bari mu duba wasu ayoyin. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Lawan yahu. Wannan falsafa ce ta Yahudawa. Kuna imani da sashen littafi, kuna kafircewa sashi. Ka gani? Kun yi imani da sashen Qur'ani, kun ba wani sashen kenan. Hada wani cewa mu aya da hadisi duk inda Allah ya tsaye da mu, mu nan muka tsaya.
Iri ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka. Idan nan Allah ya tsayar da mu, a nan za mu tsaya. In ka ga dama ka mutu.
Ka yi wa Allah ƙarya. Allah bai tsaye da kowa ba akan ya kira ɗan uwansa musulmi ya danganta masa aminci. Allah bai hana a danganta ma kowanne musulmi kalmar aminci ba. Assalam. In ban da wauta, kai kanka kullun na san ka zo buɗe karatunka, bayan ka yi muƙaddima kana san kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Me wa'innan kidahuman yaran da suke gaban ka suna na'am na'am, me suke amsa maka da shi? Me suke amsa maka da shi? Ba cewa suke wa alaikas salam ba? Ba abin da suke ce maka kenan ba? Okay, su Sayyidina Aliyu ne su ba su da alfarmar da za a ce alaihi salam. Kai, Allah wadai. To bari mu duba waɗansu ayoyin Alkur'ani. Ba ma wai annabawa ko mumine ba, jahilai, jahilai, jahili wanda yake abubuwa ba tare da yana yin abubuwa kan ka'ida ba. Allah madaukakin sarki yayi umarni in yayi maka jahilci ka ce mishi salamun alaikum. Allah madaukakin sarki ya ce wa ibadur rahmani, kaga bayin Allah na ƙwarai, alladhina yamshuna alal ardi haunan, su ne waɗanda suke tafiya akan ƙasa wato da sauƙi, ba sa wato ba sa fankama, ba sa jiji da kai. Kaga shi yanzu wannan yana cikin masu fankama, yana cikin masu ɗagawa, saboda shi yanzu gani yake yafi kowa ilimi ko. Wa idza khatabahumul jahiluna, kuma idan jahilai sun musu wawanci, sun musu jahilci, sun jefe su da maganganu, me Allah ya ce? Qalu salama. Ka duba fa, salama, salam wanda ya ce ba a gaya masa Sayyidina Ali, ita bayan Allah suke gaya ma jahilai. Wani zai iya cewa ai nan salam aka ce, ba salamun alaikum ko alaikum salam ko alaikas salam ba, ko alaihi salam. To ga aya cikin Suratul Qasas, salamun alaikum din. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza sami'ul lagwa, wato su muminai nagari, muminai masu imani, Su ne waɗanda idan suka ji magana yasasshiya, a'radu anhu, sai su kauda kai daga gare ta. A'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, sai su ce aikin muna gare mu, kuma aikin ku yana gare ku. Salamun alaikum, aminci a gare ku. Ka ji fa, salamun alaikum, aminci a gare ku. Su masu yin lagau din fa, su masu yin lagau ake ce ma salamun alaikum la nabtagil jahilin, mu ba ruwanmu da jahilai, mu ba ma bidan jahilai, ba ma neman jahilai. Salamun alaikum. Amma Sayyidina Aliyu an tsaye da ku, in ji shi, wai an tsaye da su daga ce mishi alaihi salam, sai annabawa kawai. Kai, Allah ya sauka.
What if I told you there is a way to buy data, airtime, and pay your bills without stress and at cheaper rates? Yes, it is real. With Director Tech, you can instantly buy affordable data, recharge airtime for all networks, subscribe to DSTV and other cable TV, and even get exams feel like WAEC and NECO, all in one powerful app. No stress, no delay, just fast and reliable services every time. It is available on Play Store and Apple Store right now. Download Director Tech today and start saving more while spending less. For support, 091 63 66 5149. Director Tech, the best powerful app in town.